Suna Shehu Ibrahim Inyas ne radiyallahu ta'ala anhu. To amma shi wannan inda ya bambanta da kowane littafi na Shehu, shi wannan Shehu ya yi shi lokacin yana ɗan shekara 21 a duniya, lokacin da Shehu Ibrahim ya wallafa wannan littafin. Kuma waƙa ce, ƙasida ce wadda ya yi ta da harshen Larabci, kuma kowa ya san ba harshensa ba ne ko? Shi harshen Shehu Ibrahim harshe ne na Walfu a ƙasar Senegal. To amma Larabci koyo koyo kamar yadda ake koyon Larabci. Kuma amma yana ɗan shekara 21 ya wallafa wannan littafin mai baiti 121, baitukan littafin. Kuma lokacin da ya yi littafin a rana ɗaya ya yi shi, ba wai ya dinga yi cikin ranaku ko satuttuka ko watanni ba, a rana ɗaya da ya yi shi ya kammala, ya samu mahaifinsa ya damƙa mai wannan littafi domin ya duba ya gani. Mahaifin da ya duba littafin ya ga abubuwan da ke cikin shi kamar yadda za mu karanta za a riƙa ji, sai ya samu wannan littafi sai ya ɓoye, ya yi mai kashedi cewa kada ka sake ka faɗi cewa kai ka wallafa littafi irin wannan a irin wannan shekarun naka da wannan da kuma a rana ɗaya, kar in ji ka faɗi wannan magana, kai shiru kawai. Ya ɓoye wannan littafi shi mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu saboda gudun hassadan mahassada da muguntar masu mugunta da abin da ya kama da irin wannan. Saboda ƙa'ida ita shari'a ana binta, ba ka sa to ai ni ba abin da zai same ni bari in yi ka, a'a. Ko annabin Allah annabi Yaqub yana da 'ya'ya guda 11 maza, 'ya'yansa maza guda 11, da ya tashi aikensu zuwa ƙasar Misra sai ce to idan kun tashi shiga garin Misra kar ku shiga gaba ɗaya, saboda za a ga kamanninku yanayi ɗaya ne, 'ya'yan mutum ɗaya ne, a ku rarraba ku shiga. An gane ko? Saboda gudun hassada da maita da sauran abin da ya shafi irin wannan. Saboda haka baka da duk iya shirin da kake da shi ko wani tsari, baka da hujjar faɗa ma haɗarori kai tsaye. Za ka bi shari'a wajen ƙoƙarin kauce masu, sannan kuma sai ka nemi Allah ya kare ka. Ba ka faɗa masu ba kuma ka nemi Allah ya kare ka, ba a haka. Ai yanzu ba kullum muna neman tsarin sharri ba daga sharri ba. Yanzu kawai misali mota ta zo wucewa irin motar Dangote ɗin nan ta lodin taki ko wannan siminti ko fulawa ko wani abu, ta taho da gudu, saboda tunƙaho da addu'ar da kake sai kawai ka faɗa mata ka tarbe ta kawai ka ce ba matsalar da za ta faru. Kaga in mutum ya haka bai san abin da ake nufi da ƙaddara ba, bai sani ba, bai san kuma abin da ake nufi da addu'ar neman tsari ba in yi haka. Wannan abin da mutum ya in yi haka ai sunan shi wauta zalla. To shi ma wani Shehu Ibrahim sai ya amfani da shari'a, saboda idan aka bayar da ilimi mai zurfi ga wannan mai shekaru irin haka, to hassada ta wanda suke su suna nufin su manya ne, za su ga kila ba su taɓa yin irin wannan ba, za ta iya shafarsa. Za ka sai ya ɓoye wannan littafi bai yadda ya bayyana ba saboda wannan tsari. Wannan littafi an yi mai sharhohi da yawa. Akwai wani sharhi nashi da ake sama shi Darbul Adab fi sharhi Ruhil Adab, an gane ko, wanda shi sharhi ne wanda yake mutawassili na wannan Ruhul Adab din. Akwai kuma sharhinsa mai mujalladai guda biyu wanda wani babban dakto na garin Kaduna ya yi sharhin wannan littafin. Ɗuma-ɗuman littattafai sun kai kamar girman Muwaɗɗa Malik, sharhin wannan baiti 121 ɗin nan da ilimomin da Shehu ya ƙunsa a wannan 'yan shekarun nasa. An gane ko? Kuma duk idan yana bayani sai ya ce to wasu abubuwan shi ma yana faɗa ne daidai abin da ya gane. Wanda ya gane sama da abin da ya gane zai iya faɗin sama da abin da shi kuma ya faɗa. Da haka a taƙaice wannan littafi ya ƙunshi alkhairai da yawa. Allah ta'ala ya haɗa mu da waɗannan alkhairai, kuma mu ma fassarar tashi za a yi ta ne gwargwadon iya abin da muka gane a ciki, sauran abin da ba mu gane ba kuma mu ban ma Allah. Iya wanda muka gane din ma Allah ma ya taimake mu mu yi aiki da shi mana.
Akwai iya wanda muka gane din muka daure muka yi aiki da shi, na tabbatar da rayuwar mu sai ta canza. Kowa sai rayuwar shi ta canza in dai ya aiki da abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a wannan littafin. Littafin ya fara da haka, tunda waƙa ce za mu riƙa raira ta kamar baiti biyar biyar, sannan sai mu dawo a fassara ta gwargwadon fahimta. Idan baiti biyar ɗin sun shiga a wannan karatu shi kenan, idan kuma ba su shiga ba sai a ƙarasa fassarar su a wani karatu. In kuma sun shige akwai sauran lokaci, za mu shiga ɗaya ko biyu, haka za mu tafi insha Allah. Wannan waƙa ya yi ta akan ma wani waƙa da ake ce mashi Baharul Rajas ga masu ilimin Arut. Baharul Rajas ɗaya daga cikin ma'aunan waƙa ne guda 16 masu ilimin waƙa ta Larabci. To shi kan Baharul Rajas ya tsara ta. Za ka ji tsakanin ajuz, sadar da ajuz, ko in ce tsakanin aruda da kuma darb. Wannan yare ne na masu ilimin arut. To za ka iske suna zama da ƙarshen harafi iri ɗaya ne. Kamar nan ya ce ya kula Ibrahim najlul hajji, ba ji ya ce ba, to zai ce kuma Abdul ilahi badrin al wahaji. To wannan baitin kaga yadda yake. To kowane baiti ma haka za ka iske tsakanin shi da ɗan uwansa. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Ibrahim najlul hajji Abdul ilahi badrin al wahaji min ba'di bismillahi summa alhamdi lillahi zi qawli al azim al majdi nasihatun minni ila ikhwani فلتمسكوا طريقة التجاني طريق مهب الفضل والرضوان أسس بالسنة والفرقان ولازم لازم ذي الطريق بذا ينال الربح بالتحقيق. Wannan su ne baitoci guda biyar, kuma za mu ga fassarar su da sharhin su gwargwadon fahimta. Daga nan kuma abin da lokaci yayi sai Allah ta'ala shi ya sa abin da za a yi ciki. Wato Ibrahimu Najlul Hajji Abdul Ilahi. Ibrahim suna ne na shi mawallafin littafi din. Ana ce mashi Ibrahim, kuma ana ce mashi Barham, ana ce mashi Ibraham, an gane ko? Kuma ana cewa Abraham. Duk Ibrahim yana canzawa zuwa ga wannan kalolin a furuci din da kuka ga na yi. Barham ko Ibraham ko Ibrahim ko Abraham, duk ana faɗa. Akwai kasidar da Shehu Atiku Sanka rahimahullahu ta'ala yayi mai suna Al-Khanjarur Rabbani fi zabhi a'da'i tariqati Tijani. To yayi tawassuli da Shehu Ibrahim da sunan da ya kira shi da kuji, sai ce bi sahibil faidati Abrahama wa kulli man bi hubbihi qad hama. Ake ya ce wato ina tawassuli da sahibul faida, sai ce Abrahama. Kaga ɗaya daga cikin waɗannan kalolin furusin kenan ko? Da haka ana faɗin haka ko Ibrahim ko Abraham ko Ibraham ko Abraham. To wannan suna na Ibrahim suna ne mai albarka, saboda suna ne na annabin Allah wanda da tasira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen daraja sai wannan annabin, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma mu musulmai na duniya gaba ɗaya, Allah ta'ala sai waye millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina. Wannan addinin musulunci din addini ne na babanku ku musulmai. Duk wani wanda ya imani da Allah ya kafirce ma wani Allah, to shugaban shi a wannan ma'ana shine Annabi Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun, sai min illal ladzi fadarani fa innahu sayahdin. Annabi Ibrahim ya samu babansa da mutanensa ya ce da ku da duk abin da kuke bautawa ba ni babu ku, sai dai ubangijin da ya kage ni. Da haka musulunci ai ya ga ma'anarsa yadda da Allah ko da kafirce mu duk wani Allah. To shi Annabi Ibrahim, addinin musulunci addinin babanku Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim shine ya ambace ku da suna musulmai.
An gane wannan ko? Kuma ka tuno wancan ayar da na jawo, innani ba ko bara'un mimma ta'budun ko sai ce illal ladzi fatarani fa innahu sayahdin. Me ke gaba? Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'annahum yarji'un. Annabi Ibrahim wannan kalma ta cewa ba ruwanka da wani Allah sai dai Allah, sai ya sanya ta wata kalma ce mai wanzuwa a cikin zuri'arsa. To zuri'ar ta ba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Bal ma Annabi Ibrahim shine yayi addu'a Allah ya aiko manzon Allah a garin Makka ma karewa. Saboda shine tun lokacin ba ma garin Makka, shi nan ya zo ya ajiye matarsa Hajara da kuma ɗansa Ismail, yayi addu'a ya ce ya Allah, wannan gari ka azurta su da 'ya'yan itace, kuma ka sanya mutane su riƙa wato ainihin sha'awar zuwa wannan gari suna ibada. Kuma sai ce kuma Allah ka aiko masu manzo daga cikin 'yan garin kuma. Ku a garin Makka ba a taɓa aiko wani annabi ba ko in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Da haka sunan Ibrahim suna ne mai albarka ƙwarai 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 da gaske. Kuma cikin shi akwai bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ku riƙa sanya wa ‘ya'yanku sunayen annabawa, annabawan Allah, irin su Ibrahimu ɗin nan, ko Ismail, ko Ishaqa, ko Yaqub da sauransu. Ma'aikin Allah ya faɗi wannan hadisi cewa a riƙa sanya sunaye na annabawa. To shi Ibrahim, Shehu Ibrahim, Najlul Hajji Abdul Ilahi, ɗa wajen Alhaji Abdullahi, sunan mahaifinsa kenan, Sheikh Abdullahi, wanda shine mujahidi, babban malami ne a ƙasar Senegal, kuma mujahidi wanda ya yaƙi Turawan Faransa. Ya yi jihadi a zamaninsa, mujahidi ne, suka gwabza da Turawan Faransa. Bayan sun gwabza wannan jihadi, kuma ka san kaddara ta Ubangiji, sai su turawan suka danne shi da shi da sauran malamai masu wannan ra'ayi, sai suka gudu, suka gudun hijira, suka tafi wata ƙasa, na manta sunanta, nan suka zauna. To saboda amfanin shi a ƙasar da kuma yawan almajiran shi a ƙasar, bayan turawa sun ci galaba, sai suka yi tunani, to wannan ƙasar fa za su iya samun ƴan tawaye masu ƙarfin gaske na daga almajiran waɗancan malaman. Bayan shi arne dabara shi ta duniya sai kawai. Sai suka ce to a shirya dabara a samu wasu malaman da ba su yi jihadin ba su, wanda su ba su yi rigima da turawan ba, a tura su wancan ƙasar su samu su mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, su ce an yafe masu su dawo ƙasar, ba za a kashe su ba, ba za a takura masu ba, saboda an ga suna da almajirai da yawa a ƙasar. Idan suna waje ana adawa da su, almajiransu za su iya ba da matsala a gwamnati. Su abin da kawai suka hanga kenan turawa. Aka je aka sami mahaifin Shehu Ibrahim, wani abokin shi ya zo ya ce mai ga abin da turawa suka aiko mu mu faɗa. Sauran malamai suka ce duk sun yarda, suka yi murna. Ya ce ni kuma ina da sharadi, kai wani abokinmu ne, malami ne, wannan abin ba yaudara aka shirya da kai da su ba dan a kai mu a halakar da mu? Ya ce wallahi ba wannan ba ne. Ya ce ba matsala, mu je. Ya ce to amma ni su sani idan na je ba zan yadda in zauna cikin gari ba, zan ƙirƙiri wani gari can nesa in je in zauna, ba zan yadda in kallon abubuwan da suke yi wanda ya saba ma shari'a ba ta manzon Allah. Gara in koma can gefe guda in yi rayuwa ta tare da almajirai na da duk wanda ya bi ni. Ina fata an gane wannan. To haka ya zo ya assasa wani gari da ake ce mashi Ɗaiba. Wannan Ɗaiba ɗin shine ana ce mata Ɗaibatu Inyasiyin. Nan ne shi ya assasa garin, kuma a wannan garin aka haifa ɗan uwan Shehu Ibrahim, har Shehu Ibrahim ɗin a wannan garin aka haife shi. To kuma sai kuma ya riƙa zuwa Kusa, Kusa a jan. Yana Ɗaiba yana Kusa, noma yana kai shi Kusa, yana da gonaki manya a ciki. In aka yi noman duk abin da za a noma aka samu, aka ebo, yana yin noma da yawa ƙwarai da gaske da almajirai da yawa, sai a ɗebo amfanin wanda za a iya ɗebowa a bar ragowar wancan, a zo da shi Ɗaiba, nan kuma nan ake karatu da karantarwa da duk abin da ya shafi wannan. Ina fata an gane wannan. Har ɗakin da Shehu Ibrahim yake yin karatu wajen Shehu Abdullahi, Allah ta'ala ya kaddara mun na shiga wannan ɗakin, kuma an nuna mana inda shehun ke zama Inda mahaifin nasa yake zama ana yin karatu din. To kaga a taƙaice wannan shine mahaifin Shehu Ibrahim. Ba ƙaramin gida Shehu ya tashi ba, babban gida ne na ilimi. Hatta a cikin Jazair wani malami dattijo da Shehu Ibrahim ya je yayi karatu, yayi karatu, mutane aka yi kabbara aka ji daɗi, sai ya zo sai yake ce mashi, kai wannan malami babba, kai ɗan Alhaji Abdullahi ne? Ce i. Yace to duk karatunka ba za ka yi na mahaifinka ba, ka dai iya abin da za ka iya yi. Haka ya ce, ya ce wa Shehu Ibrahim. An gane ko? Saboda zunzurutun ilimin da yake da shi da baiwar da Allah ta'ala ya masa. Da haka Ibrahim ɗan Alhaji Abdullahi Badari Nal Wahaji, wanda shi Abdullahi, Shehu Abdullahi ɗin nan shine watan mu mai haske, mai tsananin haske, tunda shine ya haifi Shehu Ibrahim ɗin, kaga wata ne ko? Kuma shine ya karantar da shi. Domin Shehu Ibrahim ba shi da wani malami face sai mahaifin nasa, Qur'anan wa ilman duka. Gun mahaifinsa ya haddasa Alƙur'ani, gun shi ci kaɗai nan ya karanci ilimomi, duk abin da ya samu wajen mahaifinsa ya samu. Wannan kuma kaga ba ƙaramin karama ba ce, cewa guri ɗaya tal kuma a sami irin wannan abubuwan masu yawa, kuma a cikin shekaru kuma kaɗan. To shi Ibrahim Najul Alhaji Abdullahi Badr Nalwa Haji ya ƙulu yana cewa min ba'di bismillahi, bayan farawa da sunan Allah. Wannan farawa da sunan Allah ɗin nan wato shi ya kamata ya zama tada ɗabi'a ga duk wani musulmi, ba wai sai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗan faida ko waye ba, a duk wani musulmi babbar tadarsa duk abin da zai fara ya fara shi da sunan Allah. In ka zo wajen alwala ka ce bismillah. Hadisai da yawa sun zo babu alwala ga wanda bai fara da sunan Allah ba ko? To amma ana nihin alwalar tawayayya ce, ba ana nihin alwalar ba ce ba. Sannan in ka zo wajen sallah ka fara da bismillah, ko ka yi a bayyane ko ka yi a ɓoye, duk ɗaya ne, duk ruwayoyi sun zo da wannan. Idan ka zo yanka, bismillah wallahu akbar ko? In ka zo miƙewa, bismillah. To hatta idan an zo sanya gawa cikin kabari, ba irin yadda wasu ke faɗi sai a ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Na'am, kalmar shahada abu ce mai kyau, amma inda za ka gane komai yana da ƙa'ida da shari'a da ta ajiye masa. Yanzu da Allah idan mun zo sallah, da me muke buɗe sallah? Allahu akbar ko kabbara. Inda za mu zo mu ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, in muke haka sallah ta yi? Rashin saboda kalmar bata isa ba ne? A'a, saboda kalmar ba mahallinta ba ne nan gurin. To shi ma nan ma idan an zo ajiye mamaci cikin kabari za a ɗora shi, ba wanda ya ce ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ba wanda ya ce. Ba dan kuma wai kalmar bata isa ba, a kalma ce da ta fi kowace kalma ba. Amma abin da ake buƙata idan ka zo za a sanya gawa cikin kabari a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillahi, shikenan. Ba la ilaha illallah muhammadur rasulullah ba. Ma'ana kalma ce mai kyau, amma nan ba mahallin a yi ta ba ne. Ya kamata a fahimce da abin da nake nufi. An gane ko? Kalma ce mai kyau da ita ake shiga musulunci ma, amma nan gurin ba ita manzon Allah ya ce a yi ba. Da haka babu dalilin da zai sa ka zo kana yin ta a gurin, sai dai ka ce bismillah wa ala sunnati rasulillah. Da haka a taƙaice dai ma'aiki cewa yi kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa aqta'u. Duk wani al'amari mai muhimmanci in dai ba a fara shi da bismillah ba, to wannan al'amarin yankakke ne ba cikakke ba ne. A dunkule kawai ya faɗa gaba ɗaya. Da aka shi ya ce bayan farawa da sunan Allah, summa alhamdulillahi, sannan kuma sai kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita godiya ga Allah ita ma ta zo da hadisi irin wancan cewar duk wani al'amari wanda ba a fara shi da alhamdulillahi ba shi ma yankakke ne. To sai malamai suka ce to ai ya za a haɗa hadisan bismillah, farawa da bismillah, da kuma hadisan farawa da alhamdulillah, ya za a haɗa su a aiki da su, tunda kowanne so ake a fara da shi. To abin da malamai suka haɗa suka ce to ita bismillah sai a fara da ita a farko, ita kuma alhamdulillah sai a fara da ita kafin a shiga abin da za a yi din.
Daga bismillah sai alhamdulillah kafin a shiga makasudin abin da za a yi ko ma me shi. Ina fata an gane wannan. Kaga farawa ta hakika me an fara ta da bismillah. Fara abin da za a yi kuma kafin a fara shi kuma an fara da alhamdulillah. Kaga shiru duk ya haɗa su duka guda biyu shi ma. Min ba'di bismillah summa alhamdulillah. Ba sai mun fara da sunan Allah sannan kuma muka yi godiya ga Allah. Zai ɗaure wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ma'abocin ni'ima ne. Allah ta'ala ya ƙaro mana ni'ima. Allah ta'ala ma'abocin ni'ima ne kuma ni'imarsa ya sako ta da yawa babu ƙaidi a cikin halittar nan tashi. Wani abin ba ma za ka gane ni'ima ba ne sai ran da ka rasa shi, sannan za ka gane ni'ima ne. Yanzu sai ka iske mutum yana ji, yana gani, yana magana, yana da hankali, yana tafiya, yana jin ƙanshin abu, yana jin wari, an gane ko? In an taɓa shi yana ji, duk jikin shi in ka taɓa ko ina yana aiki. Amma sai saboda yawa yi gari bai da kuɗi, wai tunanin wai shi kamar ma ya rako wasu duniya, saboda ƙarancin sanin ni'imar Allah. Wannan idanuwan naha guda biyu, akwai wanda Allah ya rasan ma da su, yana da dukiya mai yawa, inda zai ba da duk dukiyar shi a maido mai su da ya ba da. Amma ya san ko ya ba da ba zai iya samun su ba. Amma kai kuma ga naka tangarau, amma kun baka ganin wannan ni'imar da Allah ta'ala ya maka. Tafiya wani na nan yana nan zaune kawai, yana magana yana komai, amma tafiya ba zai bai sai ya yi ta ba. Inda zai ba da duk abin da ya mallaka ya dawo ya iya takawa yadda kake tafiya ɗin nan, da ya ba da wallahi. Amma Allah ya hana shi, sai kuma ya baka. Amma kun ba ganin wannan ni'imar da Allah ya maka. Allah ta'ala ya ba ka ƙwaƙwalwa da hankali. Wani na nan Allah ta'ala ya rasa mai da wannan ni'imar, ba a sabga komai da shi. Da ya zo ko magana ya sai dai a dariya ta ai wani kai ma dai ka ba wani amsa dai na sai kaza, saboda an san shi ba abokin mu'amala ba ne kawai. Amma sai kuma Allah ta'ala ya sada ka da wannan ni'imar, amma kun ba ganin wannan ni'imar sai kuma. Haka sai muna yin tunani sannan za mu gane ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Allah ta'ala ya ƙaro mana wanda muke da su kuma Allah ka dawo mana. Al-azimul majdi, kuma shi Allah ta'ala mai girman girma ne, mai girman girma ne, saboda shi girmansa ba wani ne ya bashi ba. Duk girman wani mai girma zaka iska Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya bashi wannan girman ko? Amma shi kuma girman Allah ba wane ne ya bashi? Wanda ya bashi girma dama nasa ne. Yasa ɗaya daga cikin taurari na wannan ɗariƙa tamu shi ne Sheikh Ibrahim As-Sa'ih Ibn al-Arabi As-Sa'ih, sahabi Shehu Tijjani ne, yake da wata kasida wadda yake yi wa Allah kirari. A cikin ta sai yake cewa Allahu akbar la kabira siwahu zallat mahamiduhu wa azza sanahu. Wato Allah ta'ala ya fi kowa girma, girman Allah ta'ala ya fi na kowa. Sai ce kai a haƙiƙa ma fa babu wani mai girma din sai dai Allah kawai a haƙiƙa. Shi da wannan la kabira siwahu. Saboda ai misali, kamar yanzu misali, sai na ɗauko kaddara, sai na ɗauko 100,000 yanzu a hannuna, sai na raba ta a masallacin nan. Haka kowa kila zai samu, kila wani ya samu 5,000 ko kila wani ya samu 2,000 misali, yadda kowa ya samu. Ai kowa zai ce ga kuɗin shi ko? To amma a haƙiƙanin kuɗin daga wa suka taho? Na wani ba asali ko? Da haka na dai ba wani ne, saboda haka girman gaba ɗaya na Allah ne. Sai ya ba annabawa daidai yadda ya so ya ba su, ya ba mala'iku daidai ya so yadda ya so ya ba su, ya ba sahabbai daidai yadda ya so ya ba su, ya ba waliyai da shehunai kowa yadda Allah ya so ya ba shi ya ba shi. Da haka kaga haƙiƙanin girman nawaye na Allah ne kenan. Shi da ma'anar faɗin shi Allahu akbar la kabira siwahu. To ina ga wannan baitoci guda biyu su kadai za mu fassara. An yi wa Allah ta'ala kirari, za mu ji nasihatun minni ila ikhwani a sati mai zuwa idan Allah ya raya mu. Allah ta'ala ya kai mu lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka faɗe shi da kuskure ko rashin sani Allah ka gafarta mana, ka sanar da mu bukatunmu na alkhairi zahiran wa batinan, da masu neman addu'o'i a wajen mu duka Allah ka biya mana. Allah ka kiyaye mu daga dukkan sharrora. Allah ta'ala ka ba mu dukkan alkhairai, ka ba mu.